Na ci gaba da bayani a kissar Annabi Musa alaihi salam da abin da ya gudana tsakaninsa da Fir'aun. Allah ya ce walamma balaga ashuddahu, lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya isa ƙarfinsa, wastawa, ya samu daidaito na hankali ko daidaito na halitta, ma'ana lokacin da komai nasa halitta ya samu cikar halitta, ga kuma cikar shiriya da kuma ƙarfi, ma'ana ya zama cikakken mutum na abin da ya danganci ƙira ta halitta da abin da ya cancanci saiti na hankali. Da ya kai wannan matsayi na rayuwa, Allah ce atainahu hukman wa ilma, muka bashi hukunci, muka bashi ilimi, ma'ana muka bashi fahimta na hukunce-hukunce, musamman ma kasancewarsa ya taso a cikin Banu Isra'il, wanda Banu Isra'il suna da wani gado na ilimin annabta tun daga kan Annabi Yusuf da zuwa kan Annabi Yaqub zuwa kan Annabi Ishaq zuwa kan Annabi Ibrahim. To ana nufin hukuman, hukunci irin wannan ya riga ya san shi, wa ilman da kuma ilimi. Wa kadhalika najzil muhsinin, haka nan kamar yadda muka saka wa nan Musa wannan, haka nan muke sakawa muhsinina, masu kyautatawa. Ma'ana duk wanda ya kyautata, in ji Allah, Allah shi za mu saka masa. Allah kuma mu yi kyautatawa. Wannan aya da farko abin za mu fahimta cewa tunda mun rabu a aya da ta gabata, Annabi Musa yana jariri kuma an mai da shi zuwa wajen mahaifiyarsa. To ba sai maka dogon bayani ba, tunda galibin kisa ta Alkur'ani duk kisa daga Allah ya bayar, ko wata fakara ko wata jumla a kisa da Allah ya faɗa, to akwai wani ilimi a cikinta, akwai wani hukunci a cikinta, akwai wani izina a cikinta. Ba labarin kawai ake so a bayar ba, labari ake so a bayar wanda mutum zai amfane shi a rayuwarsa ta yau da gobe, a rayuwarsa ta fahimtar mahalicinsa, a rayuwarsa kuma ta zamantakewa da al'umma. To bayan Annabi Musa ya girma, kuma wannan girma ya girma ne a hannun mahaifiyarsa, wanda mahaifiyarsa a gun da ya taso, gashi kuma da kuma ɗawainiya ta Fir'auna. Domin a tarihi an ce a wannan lokaci ana kiransa Musa ɗan Fir'auna, tunda a gidan Fir'auna ya taso yana samun kulawa irin da 'ya'yan sarakuna suke samun kulawa, yana kuma sa kaya na tufafi. To amma kuma a hannun mahaifiyarsa ya taso, domin ita ta shayar da shi, kuma tana cikin kabilar Banu Isra'il. Kamar kana iya cewa a wajen Fir'auna cewa yau Kibtawa sun buƙaci wata baiwa Allah daga Banu Isra'il tana kulawa da ɗan Fir'auna, amma su kuma Banu Isra'ila za su samu masaniyar cewa lalle Annabi Musa nasu. Wanda kissar da muka fara karantawa yau, wanda gobe za mu kammala ta, yana nuni da wannan cewa Banu Isra'ila su gano nasu, ko kuma ma ita kanta mahaifiyar Annabi Musa za ta ba shi labarin abin da ya faru, za ta ba shi labarin cewa ita ce mahaifiyarsa, kuma ga yadda aka yi hailo gurin Fir'auna. Shi kuma Annabi Musa ba sai an gaya maka ba, tunda annabin Allah ne, ai mai hankali ne, ba faɗa zai yi ba. Saboda ya san nasa, ya san Banu Isra'ila mutanensa. To duk wannan tarihi ba sai an gaya maka shi ba. Da dai ya girma ya samu cika ta halitta da ta tunani, Allah ya ce muka ba shi hukunci da ilimi. Kalmar mun ba shi hukunci da ilimi, wasu malamai suna fassara hukunci a nan kamar yadda a sauran ayoyi wasu ake fassarawa, muka ba shi annabta da ilimi. Idan aka fassara a wannan aya mun annabta da ilimi, to ba ana nufin cewa an ba shi annabta da ilimi tun kafin ya je garin Madina. Sai dai mu ɗauki wannan ayar kamar wata muƙaddima ce.
Cewa da ya girma, Allah ya samu daidaito, Allah ya ba shi ilimi, ya ba shi kuma annabta. Muka fassara akan ma'ana annabta. To aya ta gaba, wa dakhala madinata, ba wai ci gaba ne akan wancan labarin ba. Ma'ana wancan ayar kamar ta baka wani gabatarwa ne. Annabi Musa fa ya cika mutum, kuma Allah ya bashi komai. Amma kafin ya cika wannan, ga kuma abin da ya faru. Shi kuma aka baka labarin ya shiga gari, ya yi kaza, ya je Madina. Kamar waccan ayar gabatarwa ce ko? An yi gabatarwa ne, za kuma a faɗa abin da ya faru daki-daki kafin Allah ya bashi ma wancan matsayi. Amma wajen wasu malamai suna ganin kan cewa a'a, walamma balaga ashuddahu, wato tasalsul ne, bayani ne na tarihi. An bayani ne na tarihi, atainahu hukman ɗin nan, mun bashi fahimtar hukunci, ma'ana ba annabta ba. Domin an bashi annabta ne kamar da za mu ji lokacin da ya taho da matarsa daga garin Madayana yana mai komawa zuwa ƙasar Misra. A sannan Allah ya kirawo shi, ya ba shi annabta, aka ba shi manzanci, ya nemi alfarmar a ba ɗan uwansa Annabi Harun ya zama shi ne mataimaki gare shi, ya zama shi ne wazirinsa. To, hukuman an ba shi wa ilman da ilimi. Da Allah ya ce, "Wa kazalika najzil muhsinin." Abin za mu fahimta a wannan aya, da Allah ya ce haka ne muke kyautatawa masu kyautatawa, lalle Annabi Musa ya kyautata a cikin rayuwarsa. Amma kaga a ciki, ai ba a baka labarin irin kyautatawa da ya dinga yi ba. Domin an baro ba baka labari tun yana jariri. To wannan ashe kenan kafin ya kai wannan matsayi na cikar hankali, ya yi al'amura na nagarta, ya yi al'amura irin wanda Allah yake so, ya tashi da tarbiyya wanda yake ya taimaki al'umma, ya ba da gudunmawa wajen kyautatawa a zamantakewarsa dai da bayan Allah. Bisa Allah ya ce haka ne muke kyautatawa masu kyautatawa. A wannan an faɗa maka cewa rayuwa ya ta kyautatawa. Bai yi rayuwa tunda ya tashi a gidan Fir'auna, bai rayuwa ta zalunci irin ta 'ya'yan sarakuna da Fir'auna, 'ya'yan sarakuna ba. Bai yi rayuwa ta rashin mutunci irin wanda Fir'auna yake yi ba. A'a, ya taso rayuwa ta kirki, ta kyautatawa. Domin gashi Allah ya ce, "Wa kazalika," kamar yadda muka saka wa Annabi Musa, haka nan muke saka wa masu kyautatawa. Annabi Musa ya kyautata a cikin rayuwarsa. Wa dakhala al-madinata ala hini ghaflatin min ahliha. Annabi Musa dakhala al-madinata, sai kuma ya shiga cikin gari. Al-Madina shine birni kenan. Ya shiga cikin birnin garin Misra. Ala hini ghaflatin min ahliha. In za ka yi fassara, suka ce a lokacin rafkana ahalin garin. To, amma da ke a nan wajen, a lokacin ɗaukewar sawu na mutane. Domin shi gari yadda yake, akwai sanda ake ɗauke sawu. Ma'ana gari ya yi shiru, mutane tsilli-tsilli ake gani. To, a wannan lokacin shine malamai suke cewa lokacin garjin rana, lokacin da rana ta take. To, a sannan mutane, babu mutane a gari. Sai ka zo ka yi ta tafiya ba ga mutane ba. Wannan daman ɗabi'a ce ta wasu garuruwa. Akwai lokacin da ake hutu, ake samun kailula, wanda lokacin hutun nan ba a ganin mutane. La'alla mu nan garuruwan Afirka, saboda mu da rayuwar mu daban take. Shine za galibi in ka ga lokacin ɗaukewar sauran mutane sai dai da daddare. Amma an ka je wasu garuruwan wanda su rayuwarsu suke da irin wannan, ana samun irin wannan ɗaukewar ƙafafuwa, musamman garuruwa na Larabawa da kuma waɗanda suke rayuwa irin tasu. Za ka samu cewa suna da irin wannan ɗabi'a. Kamar mu sanda muka zauna a garin Madina, in da ba lokacin aikin hajji ko umara ba, to sai ka shigo kasuwa, sai ka fita a guje ma a kasuwa. Za ga tsilli-tsilli, da an kulle kantina. To lokacin nan shine ila hini ghaflatin min ahliha. Ma'ana lokacin ɗaukewar sahu. A san to a irin wannan lokaci Annabi Musa ya shigo cikin gari. Wannan magana ala hini ghaflatin min ahliha, me yasa Allah ya faɗi wannan ibara? Domin ka fahimci haka zai baka dama fahimtar abin da ya faru. Domin abin da ya faru, kamar yadda za mu ji, an samu takun saƙa tsakanin wasu mutane guda biyu Wanda Annabi Musa ya zo don ya ceci wani wanda ya kai wannan Annabi Musa ya kutufi wani ya rasu. Ta mun tambaya, ta ya aka yi har Annabi Musa ya kutufi wannan har ya rasu kuma ba a sani ba? To amsa, ba a sani ba a sanin garin babu kowa. Shine ma'ana ala hini ghaflatin min ahliha. Shi sa nace da ku dukkan wani ta'abiri ko wata jumla ko wata kalma da ga an amfani da ita a sanda Allah yake yin bayani a wata kissa, to lalle wannan dan bayani yana ba da gudunmawa wajen fahimtar wannan labari da ake ba.
Gaskiya ne.
Kasancewa babu kowa shi yasa har Annabi Musa wannan mutum ya mutu ba a ma sani ba, har sai da washe gari ko wani lokaci da wani dalili ya kuma faruwa aka gano a shi mutumin da aka kashe wato Annabi Musa ne. Amma da ba a gane ba domin babu kowa. Shine ma'ana ala hini ghaflatin min ahliha. Annabi Musa ya shiga garin Misra a lokacin da sauran mutane ya ɗauke. Fa wajada fiha rajulaini, sai ya samu wasu mutane guda biyu yaqtatilani, suna yin faɗa, suna faɗa. Domin kalmar yaqtatilani kamar cikakken faɗa ne, ana doke-doke, ana kokawa, ana sa'insa. Da ya samu wannan mutane sai Allah ya ce haza min shi'atihi, wannan mutum na farko min shi'ati yana daga cikin kabilar, yana daga cikin mutanen Annabi Musa. Me mutanen Annabi Musa? Ma'ana yana daga cikin Banu Isra'il. Wa hadha min aduwwi, wannan kuma ɗayan yana daga jama'ar maƙiyansa, ma'ana maƙiyan Annabi Musa, tunda shi Baƙibɗe ne, ko kuma maƙiyan Annabi Musa, tunda zamirin dukkaninsu yana komawa ne ga Annabi Musa. Fastaghathahu alladhi min shi'atihi, sai wanda yake alladhi min shi'atihi, wanda yake daga jama'ar Annabi Musa, fastaghathahu, sai ya nemi taimakon Annabi Musa. Yace ya Musa, ka zo ka taimaka min, wannan mutumin ina neman ya cutar da ni. Ala alladhi min aduwwihi, ka taimake ni akan wanda yake daga shi makiyinka. Malamai suke cewa abin da ya kawo wannan husuma, shi wannan Baƙibɗe an ce yana ɗaya daga cikin waɗanda suke yin sarrafa abinci a gidan Fir'auna. Sai yau kayan ice, da ya haɗa kayan ice sai ya ga wannan mutumin na Banu Isra'il, sai ce ya ɗauki wannan icen a bayansa ya biyo shi, za a kai gidan sarki. To shi kuma mutumin shi ma kuma ɗan rigima ne, ba da rigima ne shi ma. Sai shi ba zai ɗauka ba. Shi kuma abin sa wannan Baƙibɗe ya haka domin sun saba bautar da Banu Isra'il. Yau sai ya samu daga cikin Banu Isra'il, ya ce shi kuma gaskiya ba zai ɗauka ba, sai dai a yi abin da za a yi. Ba zai ɗauka ba. To shi ne asal, shi kuma sai ga dan me zai ce ba zai ɗauka ba, ai dole sai ya ɗauka. To suna cikin wannan hayaniya, sai Annabi Musa kuma, sai wannan sai ga Annabi Musa sai ya nemi taimakon sa. Shi kuma Annabi Musa da ya zo sai ya nemi sasantawa. Me ya faru? Kaji kaza ne sai na yi. Ya ce a'a. Ya ce da wani a'a, ta yaya za ka yi ka ɗora masa aikin da ba nasa ba? Ai kai da yake aikin ka ne, kai ya kamata ka ba zai ba. Shi kuma wannan Baƙibɗe ina ganin sai ya ji haushi. Ya ce da Annabi Musa, to kai ɗin, to kai za ka ɗauka. Shi wannan Musa sai ga cewa to shi kuma ashe abin nasa ma raini ne ma. Saboda haka Annabi Musa a nan sai ne ya koya masa hankali. Sai su yi rigima kenan ko? Saboda haka shi yana kan cewa shi ba wasa. Annabi Musa sai ya fishi. Da ya fusata, wato na zo yin hukunci na gaskiya, kuma a ce wai kaskancin ma ni zan yi, nan da nan kawai sai ya kutufe shi kawai. To ka ji abin da ya faru. To wannan shine abin da masu kan cewa abin da ya kawo wannan rigima. Shi ne ke cewa min aduwwi, sai ya nemi taimakonsa daga maƙiyansa. Fa wakazahu Musa. Annabi Musa sai ya naushe shi. Ma'ana haka ba sai kawai zo ka taimake ni. Shi kuma daga zuwan sa bai ji ba'asi ba, kawai ya naushi wannan mutumin. A Annabi Musa ba zai wannan ba. Sai da ya ji ba'asi. Kuma a ba'asin kuma ya gane wannan mutumin azzalimi ne. Sai ce alwakazu shine naushi, shine a haɗa 'yan yatsu haka a kai duka, shine alwakazu. Shine fa wakazahu Musa. Annabi Musa sai ya naushe shi, yana dukansa.
Faqada alayhi, sai kashe shi. Shi kuma ba haka yi niyya ba, ba haka yi niyya ba. Sai ya faqada alayhi, sai ya kashe shi. Kuma da mashi Annabi Musa dama mutum ne wanda yake ƙarfafa, mai ƙarfi. Dama Allah ya bashi ƙira, ga tsayi, ga girma, ga ƙarfi. Shi yasa a cikin asar wanda mazala yake kwatanta shi, ya ce mutum ne kamar mutanen abin da Shanu'a. Mutanen Shanu'a kamar wasu kabila ce wanda suke da mai ake cewa, wato girman jiki haka da kuma ƙarfi. To shi Annabi Musa yana da yanayi irin wayannan mutane. Dama za ka samu a cikin hadisai, annabi ya tashi zai wasafta wani mutum wanda Allah ya sanar da shi a ilimin gaibu, sai ce ai wane yayi kama, yana kama da wane, wane yana kama da wane, kaza Jaddal yana kama ga wane, wane zai zo ƙarshen zamani kaza yana kama da wane, wane da ya shuɗe yana kama da wane. Za ka samu a cikin hadisai da dama annabi yana tashabbuhi, yana kamanta wasu mutane da wasu mutane. To ya kamanta Annabi Musa rajulun min rijalu Shanu'a, kamar mutanen nan na garin Shanu'a, wato irin ƙira da Allah ya masa. Faqada alai. Qala, sai ce, hadha min amali shaytan. Wannan yana daga cikin aikin shaytan. Ma'ana da Musa ba da me yayi ba? Ba da niyya yayi. Bai ɗauka abin zai kai haka ba. Sai ce wannan yana daga cikin aikin shaytan. Me yasa ya ce da shi na cikin aikin shaytan? Ya faɗa imma saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko shine fushin da yayi, shine yasa irin wannan mutum har ya mutu. Kamar yana nufin cewa ina ma da yayi wannan fushi bai dake shi ba. Tunda shi ba da haka yayi niyya. To wannan yana cikin aikin shaitan. Ma'ana fusata da yayi, har ya nemi ya ɗauki mataki, kuma ga abin da matakin ya kai. Min amali shaitan, saboda kuma wannan kuskure da ya faru. Min amali shaitan. Innahu aduwwun mudillun mubin. Hakika shi shaitan maƙiyi ne ga ɗan adam, mudillun, mai kuma batar da mutane akan tafarkin daidai, mubin, mai bayyana wato ƙiyayyarsa wanda yake ga banu Adam. Wannan aikin shaitan ne da ya na fusata na zo na dake shi. Akwai masaloli da za a tattauna a cikin wannan. Mas'ala ta farko, abu ne sananne cewa annabawa ababen kiyayewa ne daga duk daga zunubai. Daga zunubai. Kuma zunuban nan manya da ƙanana. Abin da yake zuwa daga wajen annabawa sai dai abin da ya zo musu na mantuwa ko na kuskure. Shi kuma mantuwa da kuskure ɗin nan ba a janibin shar'antawa ba, sai dai a janibin rayuwa ta yau da kullum. Wannan shine abin mafi kyawun abin da malamai suka ambata a cikin isma ta annabawa. Annabi Allah ya kiyaye shi, baya saɓan Allah. Babban saɓo ne ko ƙaramin saɓo ne, baya ganganta yin saɓo. Amma al'amura guda biyu suna faruwa gare shi, mantuwa da kuma kuskure. Domin mantuwa da kuskure suna nuna cewa eh, wannan annabi mutum ne, insaniya. Amma mantuwa da kuskure ba a cikin haƙƙin shari'a ba. Allah ya masa wahayi ya manta, ko ya masa wahayi ya kuskure, wannan ba zai faru ba. A cikin abin da ya shafi shari'a, annabi baya kuskure, baya mantuwa. Amma a cikin al'amuran rayuwa yana iya fahimtar wani abu wanda yake da saɓanin hakan shi yake, amma sai ya fahimta sai ya kuskure a bisa saboda me? Saboda insaniya. Dan ana kan cewa mutum. Amma galibi in hakan ta faru, nan da nan wahayi yake sauka, sai ya ce ga abin da ya kamata. Sai wahayi ya sauka. Ko kuma nan da nan sai Allah ya ganar da shi cewa kaza kuskure ne. Wannan yana iya faruwa. Amma wani annabi ba shi da waɗannan abubuwan guda uku: isma daga laifi, isma daga koda malami ne yana bayanin hukunci na shari'a, yana iya mantuwa ko ya kuskure, ya ɗauki wani hukunci ya ba wani hukunci. Amma annabi baya haka. Sannan kuma idan mutum wani ya kuskure ba annabi ba, To sai dai daga baya ya gane kuskuren, ko ni ya gane masa, ko kuma ya mutu akan kuskuren. Amma shi annabi yana yi, Allah zai faɗakar da shi, zai gane. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka yi yaƙin, za a yaƙin Tabuk, da aka yi umarni kowa da kowa ya fito, wasu mutane sun zo sun yi uzurin ƙarya. Wani manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya sahale musu. Allah ya ce afa Allahu anka. Saboda girman manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ce da shi me isa kai musu uzuri ba, amma Allah ya fi maka. Sai da ya fi ta fara zuwa, sannan aka faɗi me isa ya yi haka. Ya ce afa Allahu anka. Allah ya maka afwa ya Rasulullah. Lima azinta lahu. Me yasa kai musu uzuri? Ai da ka ƙyale su, da an ga, da ba kai musu uzuri ba, ba za su je ba. Dan sai a gano ba mutanen kirki ba ne ba. Amma inda kai musu uzuri, ba za su je ba, ba za a gane mutanen kirki ne ko mutanen kirki ba ne ba. Ba su bin umarnin Allah da manzansa ne, ko ba sa bin umarnin Allah da manzansa. Kuma da munafukai ne. To a nan za a gane munafukai ne. Amma uzurin da kai musu kace ba komai, ka karɓi hanzarin su, to wannan ba za a gane munafukai. Shine shi afa Allahu anka lima azinta lahu hatta yatabayyana laka alladhina sadaqu wa ta'lama al-kadhibin. Hikimar a nan, dama can Allah sun nemi rangon, sun nemi hanzari, ba su yi hanzari ba, Allah ya san munafikai ne ba mu'mini ba ne. To amma saboda hikima ta zamantakewa, bai kamata a karɓa ba, ina ma ba a karɓa ba, saboda mutane su gano kan cewa ba mu'mini ba ne.
Allah.
Shi na cewa af lima azinta lahu. To kaga a nan al'amura ne na rayuwa, na tafi da harkokin al'umma. Amma da ya yi musu uzurin, sai wahayi sauka, shi ina ma ba kai musu ba. To wannan ƙadiyya ya kamata mu tattauna, ita ce nan Annabi Musa alaihi salam da farko nan da ya duki wannan mutum, abin nan ya an yi ne akan kuskure. An yi ne akan kuskure na ɗaya kenan. Sannan bayan abu na biyu kuma wasu malamai suna cewa ma wannan aiki da ya yi ba a sa shi a cikin al'amura na annabi, domin a sannan bai zama annabi ba. A sannan bai zama rasulullahi ba. So da da ya zama rasulullahi zai sami kyakkyawan isma ma a irin wannan. Sannan abu na uku, Allah ta'ala wani lokacin yana shirya wasu al'amura saboda wasu hikima da za su biyo baya. Me yasa Allah ya shirya, ya kaddara wannan mutum daga kutufo ya mutu? Saboda Allah ya shirya wannan lokacin fa da Annabi Musa zai fito na da Fir'auna ya yi. To dole a samu wani dalili da zai sa. Kuma wannan dalilin kutufan nan da ya mutu shine dalilin da ya sa Annabi Musa ya bar Misira, ya tafi Madiyana, sannan kuma ya dawo. To da ba da ya wannan kutufan nasa, Allah ya kaddara cewa ya rasu, saboda me? Haka Allah ya shirya. To shi Allah ta'ala idan ya shirya, in ya shirya tsarin yadda abu zai taho, to ba za ka iya ɗaukar hukunci a nan domin shirin Allah ne. Allah ne ya shirya wa Annabi Musa hakan ta faru. Kamar yadda ne bayani a cikin suratu Yusuf, lokacin da Annabi Yusuf alaihi salam ya umarni a ɗauko kwanon awo a sa a cikin kayan ɗan uwansa don ya karɓi ɗan uwansa. Aka ce da su a ‘yan uwan Annabi Yusuf cewa sun yi sata. Kaga wannan a tunani sai ka ce, a'a, ta ya za a ce a sa wa Bunyaminu? Ta ya za a ce kuma sun yi sata, kamar an kala musu abin da ba su yi ba? To gudun wannan shine ana ce kazalika kidina Yusuf. Mu muka shirya Annabi Yusuf a yi haka. Ma'ana Allah ne ya shirya saboda wani al'amari da yake so zai fitar. To wasu abubuwa suna faruwa a wajen annabawa da manzanni, abu ne wanda yake Allah ya shirya saboda wata hikima ko wani al'amari da Allah yake so ya yi a nan gaba. Har ila yau a irin wannan ne, idan mutum ya fahimci irin wannan karatu, ya fahimci irin wannan, to shine zai samu kuɓuta a kansa wajen haikewa nusus na wahayi. Yanzu ne muka imani cewa musamman alkur'aniyun wanda suke inkarin hadisan manzon Allah da kuma waɗanda suke so su yi wa musulunci ta'annuti wajen rusa da yawa daga cikin hukunce-hukuncen musulmai, Wanda galibi sun fi wa hadisan manzan Allah irin wannan diren mikiya. Da a ce irin wannan a hadisi ya zo, da tuni sun ce wannan abu ƙarya ne. Ta ya za a ce annabin Allah ya yi kisan kai? Ta ya za a ce annabin Allah ya yi kisan kai? Bayan kisan kai yana daga cikin manya-manyan zunubai, kaza kaza kaza. To ana faɗa wa mutane waɗanda ba su samu tarbiyya a wajen malamai ba, ba su samu haske irin na shari'a ba, sai ga sun ce ai kuwa haka ne kuwa. Kai kuwa a ce annabin Allah ya yi kisan kai, ai gwanda mu ce wannan nasu ma ƙarya ne, sai a ƙaryata wahayi da Allah yau manzon Allah. Wannan ba babban abin nan ba ne ba. Shi yasa galibi idan in mutum ya maka irin wannan tambayar za ka yi masa, su wani malamai ne yardaddu magabata suka yi irin wannan fasarar da kai? Idan babu, in daga wajensa ne, to ka san cewa cikin bi ɗaya. Amma dama wato ta'anniti yake so ya musulunci, ko kuma ya ɗauko wata tunani ko wata kwangila daga wajen waɗanda suke so ya musulunci ta'anniti su cutar da musulmai. Wannan shine abin da yake faruwa, da fatan Allah ya gane. Amin. A saboda haka a nan Annabi Musa Allah ya yi haka saboda wani abu da yake so ya yi, cewa wannan shine dalilin barin Annabi Musa garin Misra. Kuma Allah shi ya bayani cewa, qala innahu, ya faɗa ko cewa shi Allah ba da nufi ya ba. Kuma an shi Allah ya ce, qala, Annabi Musa sai ya ce, rabbi, ya Ubangiji, inni zalamtu nafsi. Hakika na cuci kaina yanda fushi ya kama ni, na kai masa duka, kuma ga abin da dukan nan ya haifar. Faghfirli, ya Allah, Allah ka gafarta.
Amin.
Wannan kuma tarbiyya ce Allah yake koya mana, cewa bayin Allah na ƙwarai in suka yi wani abu suka samu kuskure, to sai kuma su nemi gafarar Ubangiji. Da Annabi Musa ba shi da tarbiyya, sai shi ai shikenan kuma, ai Allah ma ya san ba da gangan na yi ba. To Allah san ba da gangan ba, kuma ba ka nemi gafarar Allah ba? Ko da ba da gangan, ko da kuskure kai, ko da ba da gangan kai ba, to ka tabbata ka yi kuskure, ka nemi gafarar Allah. Kuma ina ɗaya daga cikin abin ba da yake ga ɗan adam in zai nemi gafara ga Ubangiji, ya yi itirafi da zunubinsa. Domin wannan shine ma'ana bai girman kai ba, ya yi tawazu ga Ubangiji, ya nuna kan cewa ya yi kuskure kuma ya yi nadama, kuma Allah ya gafarta masa. Ya ce, Ubangiji, zalamtu nafsi, na cuci kaina. Kaga ya yi itirafi kan cewa ya yi wani kuskure, gashi ba da gangan yayi ba, bai ɗauka ɗan wannan kutufin zai kai mutum lahira ba. Amma sai ce, Allah, na cuci kaina a bisa wannan abu da ya faru. Faghfirli, Allah ka gafarta ma. Sai Allah ce, faghfara la. Sai Allah ya gafarta masa. Innahu, hakika Allah, huwal ghafur, shine Allah mai yawan gafara, arrahim, mai jin kai. Qala, annabi sai ƙara cewa har yanzu nadama tana bibiyarwa Annabi Musa alaihi salam. Ga shi fa aikin alheri ya zo yi. Ya ce, rabbi, ya Ubangiji, bima an'amta alayya, saboda baiwa ni'ima da kai mun. Saboda ni'ima da kai mun. To wannan ma suke cewa wata ni'ima ce Annabi Musa yake faɗa? Wanda ce ni'imar da yake faɗa, saboda a nan ya gano cewa Allah ya bashi ƙarfi. Ina da ƙarfi, ma'ana kamar da cewa Ubangiji, wannan ƙarfi da kai mun, ya gane cewa shi sadauki ne. In ya kusa mutum ko to abu ba a cewa. Allah, wannan baiwar da kai mun ta ƙarfi ɗin nan, to in Allah da wannan ƙarfin ba zan kasance, ba zan taimaki wanda yake baya kan gaskiya ba. Ma'ana wannan ƙarfin da kai mun, zan sarrafa shi ga yadda ya kamata. Ya gane wanda ya masa. Ko kuma suna karantawa, Allah saboda ni'imar da kai mun, shine ni'ima da Allah ya yi masa, Fir'auna bai kashe shi ba, ya taso a cikin girma, ya taso kuma gashi Allah ya bashi ilimi, Allah ya bashi kaza. To koma me aka fassara, duk yana daga cikin ni'imomin da Allah ya masa. Allah ya masa ni'ima ta ya girma, ba a yanka shi ba a abin nan ba. Allah ya masa ni'ima ta ya bashi ilimi da fahimta, Allah ya masa ni'ima ta ya bashi ƙarfi. To tun da Allah kai wannan ni'ima, wannan kuma yake nunawa duk wata baiwa da Allah ya maka, kada ka yi amfani da ita wajen marawa azzalimai baya. Duk wata baiwa da Allah ya maka, kada ka yadda ka yi amfani da ita wajen ɗaurewa mutanen banza.
In Allah ya baka dukiya, kada ka yi ka amfani da ita wajen taimakon azzalumai. In Allah ya baka ilimi, kada ka yi amfani da wannan ilimin ka zo ka dinga marawa wasu jahilai baya da ilimin da Allah ya baka. In Allah ya baka faɗa a ji, kada ka yi amfani da wannan faɗa a jin naka wajen mara wa rashin gaskiya. Duk ni'imar da Allah ya maka, ka yi ƙoƙari kada ka yi amfani da ita wajen mara rashin gaskiya baya. Domin yin haka, bayan wannan karkata ga azzalimai ko ɗaure musu gindi ko mara musu baya, bayan wannan laifi, ita kuma wannan ni'imar da Allah ya baka, baka gode wa Allah ba, ka yi amfani da ita daga na farko, Allah zai kama ka akan wannan ni'ima baka gode masa ba, kuma zai kama ka ka yi amfani da damar da ya baka ka yi. Bisa da Musa ke cewa da ya gane Allah ya masa bai baya baya, ya ce Ubangiji, da saboda baiwar da kai mun, falan akuna zahiran lil mujrimin, ba zan kasance mai taimako, mai marawa baya, mai ɗaure gindi lil mujrimina ga masu laifi ba. Allah, ba zan yi wannan ba insha Allah. Allah gane da mu.
Amin. Allah cikin malam. Amin.